Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Noman shinkafa kuma daga nan wurin bata tsaya ba ma, in ya huce gonakanmu har yana shigowa ma gari wani sa'i. To yanzu alhamdulillah mun tarra an yi wannan katanga hal tsawon kilo 1 don garama. Wannan an yi ta tayi hal kilo 1. Bayan haka suna nan suna yin katanga wadda ita ma za ta kare wannan dangarama wannan. To bayan haka akwai wani abu ma wanda da fari ba a yi ba ma lissahi da shi, wata 'yar dangarama ce daga can baya wanda ruwan in ya zo daga nan wurin bai samu ba ya shiga cikin gonakai, yakan koma baya ya yi ɓanna ta wancan hanya. To ita ma mun tar an yi kilo 1 da dangarama, sauran a yi mata katanga. To sai mu ce ai alhamdulillah. Jama'a suna cewa su so suke su gani a ƙas. To gashi a ƙas. Shine muke fata Allah tabbatar mu alheri, Allah sa wannan aiki ya ƙare lahiya, Allah sa a ci amfani shi. Duk wani kokowa da ake yi ta 'yancin ƙasa, ta ci gaban ƙasa, ta nan wurin ya kamata ta faru.
Ganin kuma irin ayyukan da aka samu aka zartas a cikin wannan gajeren lokaci, gwamnan jihar Diffa ya kawo godiya zuwa ga duka waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa a cikin tafiyar da waɗannan ayyuka, tare da jaddada musu da cewa magabatan jihar Diffa za su ci gaba da taimaka musu domin cimma gurin da aka sa gaba.
Malamai magada annabawa sun hallara a babban masallacin Juma'a da ke gundumar Arlit. Arlit na a cikin jihar Agadas. Sun yi wannan haɗuwa ne domin yin sallar jama'u a ƙarƙashin jagorancin firefan gundumar ta Arlit. Wannan ƙin kwa domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Ibrahim Sumela ya aiko mana da rahoto.
A nan jihar Agadez, a lissahin gundumar Arlit, shugaban gundumar Arlit, Kwamandan Almustapha Usman, tare da rakiyar makarraban shi sun halarci zaman taro na karatun Alkur'ani mai girma da manya-manyan malaman wannan garin na Arlit suka tsara, wato na neman kwanciyar hankali, tsaro, alheri da mana mai albarka su ci gaba da wanzuwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Malam Ahmad, imamin garin Arlit.
Muna tawassali da Alkur'ani mai girma, muna tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi azim. Yace in za ku roƙon Allah ku yi tawassali da alhurmata, saboda ina da alhurma babba wajen Allah. To muna tawassuli da alhurman nan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya da mu da makwabtanmu, Allah ya amince mu, alherin da ake nema Allah tabbatar, sharrin da ake jin tsoro Allah ya kare mu da alhurma Alkur'ani da alhurma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma jama'an musulmi garin Arlit ko ina a ci gaba da yin wannan ƙoƙari, masallatai na salawatul hams na Juma'a muna yi, na salawatul hams ana. Ina kira ga sauran jama'an musulmi, duk in kuka yi sallah ba mu da kowa sai Allah, mu koma gare shi. Addu'a salahul mumini, addu'a ita ce makamin mumuni, mumuni makamin shi addu'a, in ya gaya ma Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa.
A lokacin da ya ɗauki magana albarkacin wannan gamuwa ta karatun Alkur'ani mai girma, shugaban gundumar Arlit, Kumandan Almustapha Usman, ya ce haka.
Kin musulmi za yi roko da karatun da kuke yi duk an san da shi daga sama. Bisa wannan ina kai muku ga gaisuwar shugaban kasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Premier Minister Alhaji Lamine Zeine. Harkar karatun Qur'ani lalle kowa ya san gadon mu ce, tunda Allah ya ba mu izini kan mu gaji wurin kayin bakin ƙoƙarin mu bisa Qur'ani. Allah ya sauko mu lahiya, Allah ya aje mu hankali, kasan mu ta ci gaba, Allah dai ya tafa asiri, Allah ya karɓa du'o'in mu da mu da musulmi duka maza.
Sai a ce al'ummar garin Arlit kamar a ko'ina cikin faɗin ƙasar Nijar tun zamanin al'amarin ranar 26 ga watan Juye 2023 ba su ƙasa a gwiwa ba game da neman zaman lahiya da kwanciyar hankali da tsaro ya tabbata a cikin wannan ƙasa ta Nijar.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin 'yan jarida na gwamnati da masu zaman kansu da ake ce ma CAP Su yi wani taro a yau da safe wanda a ciki suka fitar da sanarwar nemo da hakkin 'yan jarida, kamar yadda za ku ji fasarar sanarwar daga Umar Rigo.
Wannan ƙungiya ta za ta yi gwagwarmaya ne domin kwato incin 'yan jarida ga baki ɗaya, masu zaman kansu da kuma na wato gwamnati. Kowa ya sani an juya ko kuma a ce an sauya gwamnatin ƙasar nan, kuma kowa ya sani an tsaida wato kundin tsarin mulki. Kowa ya sani a yanzu wato ƙungiyoyin 'yan jarida suna cikin, ko kuma kafofin watsa labarai na 'yan jarida suna cikin mawuyacin hali, wanda wasu idan ka gane su abin abin tausayi. Don haka wannan ƙungiya da aka kafa yau ƙungiya ce wadda za ta yi gwagwarmaya domin kwato incin kan 'yan jarida masu zaman kansu da na gwamnati. Ko wanda yake kowa ya san akwai wanda suke da matsaloli da dama, musamman ma a ɗauka a ce dai kowa yana ganin yana tsammanin wato kafofin watsa labarai na gwamnati suna cikin jin daɗi, amma akwai wanda suke tare da su wato suna ba su da aiki, ko kuma a ce kwantaragi ne suke da gwamnati. Don haka wannan ƙungiya take kira a yi ƙoƙari a ɗauki wa'annan ma'aikata wanda suke yin kwantaragi da gwamnati da kuma duk wasu 'yan matsaloli da suke fuskanta a ciki, a yi ƙoƙari a shahe musu hawaye. Mu kuma wato kafofin watsa labarai masu zaman kansu, kowa ya sani irin yadda muke gudanar da aiki a wannan tun lokacin da aka yi juyin mulki zuwa yau, wasu hannunsu a cikin baki yake, sai dai a ce an gode ma Allah. Aiki ne ake yi ba dan ana jin daɗi ba, amma dole ne za mu yi wannan tunda aikin da muka zaɓa ne wanda kuma muke yi dan al'ummar ƙasar nan. Don haka duk wata ƙungiya ma ta 'yan jarida wadda bata shigo cikin wannan ba, to muna fata Allah ya sa ta ɗau ta tako takim takim ta shigo wato domin a yi wannan gwagwarmaya tare da ita. Kowa ya sani idan aka yi juyin mulki a ƙasar nan, 'yan jarida lokaci ne wanda suke amfani da shi domin samun wasu ƙudurori da suke azama gwamnati, wanda kuma gwamnatin take yarda da shi. To a wannan lokacin ma muna fata a ce wannan gwamnatin ta ɗauki wannan ƙudurori namu domin ta shahe mu hawaye. Kuma muna fatan wato a gudanar da aiki a cikin tsanaki, mu ma kuma mu gudanar da aikin ma cikin tsanaki.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu.
Non koy ga dum beene hiyey nan sumbado wo kaŋ se i ga ne aéroport, danga mate kaŋ cine no araŋ goono ga di a da.